Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Mai girma sarkin Dakwa, limamin wannan masallaci da sauran 'yan uwa masoya baki ɗaya, muna muku sallama da harshen jagoranmu, shugabanmu, Professor Ibrahim Ahmad Makari. A kowanku kullun bismihi wa ainihi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 17 ko 16 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443 daga Maka zuwa Madina, daidai da 15 a 18, afwan, 18 ga watan biyu mai ladiyar Annabi Isa alaihi salam 2022. Rana ce daga cikin ranakun da Kafilatul Mahabba take kai ziyarorin sada zumunci ga 'yan uwa wanda suke garin Abuja, wato masallatai kenan na 'yan uwa da suke garin Abuja da kewaye. Abin da nake nufi da 'yan uwa, al'umman musulmi baki ɗaya da kuma sauran garuruwan da kafila ɗin take ziyarori. Yau mun zo wannan masallaci, babban masallaci na garin Dakwa, wanda aka fi sani da masallacin Sarki Baba Cukuri, a tare da gabatar da ziyara ta gani da ido da sada zumunci da ƙara kusanto da zumuncin juna tsakanin al'umman musulmi baki ɗaya. Babban muhimmancin abin da wannan tafiya ta kafila ta sa gaba shine ƙoƙarin samar da haɗin kan al'umman musulmi duka baki ɗaya. Wannan shine a dunkula abin da kafila ta aikin wannan tim, wannan kafila. A yau topic ɗin da za a tattauna shine gudumawar matasa, gudunmawar matasa cikin ci gaban addinin musulunci a yau da gobe, dauru ashababil a ummati bainal yaumi wal gadi, gudunmawar matasa a addini a cikin al'umma, gudunmawar matasa cikin al'umma a yau da gobe. Ma'ana matasan cikin al'umma wani irin dauri suke da shi cikin samarwa da al'umma ci gaba, samar da tarbiyya mai kyau, samar da dukkan dai abubuwan da al'umma take nema na ci gaba, da kuma daƙile abubuwan da suke matsaloli cikin al'umma. Shine abin da za a tattauna a wannan zama. Kuma kamar yadda aka gani, jagoran mu Professor Ibrahim Ahmad Makari, Allah ya azurta mu ya samu halarta da kanshi, kuma za mu saurari abin da ya zo mana da shi. Sai dai saboda yanayin zafi, na san watakila majalisin ba zai yi tsaho kamar yadda kuke zata ba, amma dai wal'amur ila Sheikh insha Allah. A mulana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Gaisuwa ta musamman ga mai girma sarkin Dakwa, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda ya sauke mu a masallaci, ko a ce ya sauke mu cikin zuciyarsa kafin cikin fadarsa. A gaisuwa ta girmamawa ga limamin, babban limamin masallacin Dakwa, da ga sarkin yaƙin Faida da sauran shugabanni gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ainihin abin da ya kamata shine nima ɗaya ne daga cikin ƙafila, yanda duk inda na waiga nake ganin malamai a kewaye da ni, da abin da ya dace sai a ce ko da cewa na yi mu ɗauki mutane shida, kowane ɗaya ya yi minti 10, awa ɗaya ya ƙare. Ga A ciki akwai wannan. To alhamdulillah. Ko da cewa na yi kowane ɗaya daga cikin waɗannan malaman, akwai Alaramma Malam Ahmad wanda yau ya fara halarta tare da mu a cikin tafiyan kafila, ga Saidi Malam Mukhtar, ga Saidi Munir Adam Koza, ga jagora mu Sayyid Mustapha Adinga, ga Alaramma Malam Yusuf, ga Alaramma Malam Hayatu. Kowannensu idan na ce zai yi minti biyar biyar kawai, ni ma in yi minti 5, lokacin ya ƙare. Ni kuma ba na so ya zama ni kaɗai za a saurara, ina son mu ji daga wajensu. Da haka za a yi haƙuri, jawabin da za mu yi ba zai tsawo ba. Amma ba saboda zafi ba ne ko kaɗan. Kallon masoya yana mantar da mutum kowane yanayi wanda na takura na jiki. A kasancewa mu a cikinku ba zai bar damuwa komin girmanta ko komin ƙanƙantanta ta iya isowa inda muke ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara soyayya. A matasa da gudunmuwar da za su iya bayarwa cikin ginin al'umma a yau ko ginin yau ɗin al'umma da gobenta. Na ga iyaye wanda suka iyayen matasa suna kallo na, to su ina gudunmuwansu cikin wannan? To ai su ma da gudunmuwansu, domin shi matashi ba zai iya ba da gudunmuwa ba sai da taimakon wani wanda yake riƙe da hannun wannan matashin. Saboda haka dai karatun ya shafi kowa da kowa. A ainihin dalilin tunanin wannan maudu'in ya zama maudu'in da za a tattauna a kai shine lura da yanda matasa suka koma, wato kalmar ce ban san da zan ambace ta ba, wato akwai abin da ake ce ma nazariya ta wani yana ifragi, wani yana karɓa. Su sun koma komai sun zama sai dai su karɓa, ba su ke bayarwa ba. Wato an mai da su hadaf na isar da saƙo mai kyau da mara kyau. Alhali kuma ginin al'umman nan in ka kalle ta za ka samu in Allah ya yadda fiye da 60 bisa ɗarin al'umma, ƙila 70 bisa ɗarin al'umma matasa ne. To amma an mai da matasa gaba ɗaya sai dai talakki, sai dai karɓa kawai. Su me suke ba da gudunmuwa cikin ginin al'umma, cikin ci gabanta, cikin wajen da tunanin al'umma? Sai ka nemi gudunmuwan matasa ka rasa. Alhali kuma idan ka kalli addinin nan, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya gina addinin musulunci ne, ya karfafi addinin musulunci da matasa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dukkan sahabbansa, na san da yawa kila ba san cewa Sayyidina Umar lokacin da ya je Darul Arqam ya zama dalilin fitowa a fara ɗaukaka kalmar Allah, a fito a ilanin addinin musulunci a gaban kowa da kowa, yana wato ya jagoranci wannan jihadin na ilanin kalmar Allah bai kai shekara 25 ba. Na san da yawa kila ba su san cewan Sayyidina Mus'ab ibn Umair lokacin da ya tafi garin Madina Ya buɗe garin Madina kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai da kowane gida a garin Madina ya zama gidan addinin musulunci, kowane gida a garin Madina ya zama gidan Alƙur'ani, ya zama gidan karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yada karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane sassa na garin Madina. Lokacin da ya wannan cikin kankanin lokaci kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin ƙasa da shekara 2. Na san da yawa ban san lokacin da Sayyidina Mus'ab ibn Umair ya yi duka wannan jihadin bai kai shekara 25 ba. Na san da yawa ba su san cewa Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin lokacin da ya shiga garin Iraki ya cika garin Iraki da ilimi, har Sayyidina Aliyu ya zo garin Iraki ya ce mala abnu ummi abdina hadhihi almadinata ilma. Lokacin da ya zama sai da ya zama yana da almajirai makarantan Alƙur'ani kimanin 4,000 hafizai, yana da makarantan hadisi, malaman hadisi kimanin adadin wannan adadin sau biyu. Ta zama gari da take gogayya da Madina. In an ce menene Madina ba, garin sahabban manzan Allah, garin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu ya koma zuwa ga Allah. Amma a cikin kowace matsala ta ilimi, in an ce menene fatawan mutanen Madina, za a ce ko menene fatawan mutanen Iraki, me mutanen Iraki kuma suke cewa a kai. Mutanen Iraƙin nan ba kowa bane illa almajiran Abdullahi ibn Mas'ud, wanda ya shiga ya wannan jihadin bai wuce shekara 40 ba ko bai kai ba. Na san da yawa sun sani, wasu ba su sani ba. Sayyiduna Usama ibn Zaid ibn Haritha al-Hibb ibn al-Hibb, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jagorantar da shi a rundunar da ta zama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sauran dukkan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ciki, bai kai shekara 20 ba. Na san da yawa ba san cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya wakilce shi a garin Makka domin ada'in dukkan amanona, domin isar da dukkan saƙonni, uwa uba domin kwanciya a wajen kwanciyan khairul bariyati sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai wuce shekara, bai kai shekara 30 ba, bai wuce shekara 25 ba. Ɗan uwa, mai wannan yake nuna mana? In muka je za mu ci gaba da lissafi, za mu yi ta lissafawa har mu gane kai addinin nan fa gaba ɗaya ya ɗaukaka ne. In ka lura, manya-manyan malaman da addinin nan aka nakalto shi daga wajensu cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, babu wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah wannan daga cikin misali waɗannan abadila ɗin da dukkan manya-manyan ruwat irin su Sayyidina Abu Huraira, irin Sayyidatuna Aisha da sauransu, dukansu babu wanda ya kai shekara 30 lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Me wannan yake nuna mana? Abin da yake nuna mana, yan uwa, shine in za mu ci gaba da misalai zuwa zamanunnukan da suka zo bayan zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama har zuwa zamaninmu, to yan uwa, misalan ba za su ƙare ba. Saboda me wannan yake nuna mana? Abin da yake nuna mana shine ba a gina al'umma, ba a gina al'umma sai da matasanta. Idan kana son ka san wani hanya al'umma za ta dosa, wani hanya al'umma, menene waƙi'in al'umma, malamai suka ce in kana son ka san wannan al'umma, in ka shigo cikin al'umma kana son ka san wannan al'umma mecece ita, kuma menene gobenta, mecece ita a yau, kuma menene gobenta, nemi matasanta kawai ka ga ina suke. Shin matasanta suna makaranta ne? Suna masallaci ne? Suna wajen sana'a ne? Koko matasanta suna wajen kallon ƙwallo ne? Koko matasanta suna club ne? Koko matasanta suna majalisan fira ne? Duk inda ka ga matasanta, to shine waƙi'inta, kuma shine yake inba'i da mustaqbal ɗinta, watan shine yake nuna maka me za ta kasance nan gaba kowace al'umma. ‘Yan uwana matasa, ai ƙannina matasa ko ‘ya'yana matasa, lokaci yayi, ba zan tsaya tarifin wane ne matashi ba, domin kalma ce mai faɗi. Dan na ga yanzu har 'yan 50 ma sai su riƙa cewa su ne matasa. In ka duba ƙungiyoyin matasa mafi yawa, sai ga shugabannin ƙungiyoyin 'yan 50 da 50 da ne, wai har yanzu su ma matasa ne a zukata. To ba za mu ce su ba matasa ba ne ko matasa, amma dai in aka ce matashi, Ƙila za a ce matsakaicin matashi shine mutumin da yake shekara ƙasa da shekara 20 kaɗan zuwa har shekara 40, saboda malamai sun ce har shekara 40 ana kiran mutum fata ko? To in ka duba Alƙur'ani za a ga duk wasu wanda suka yi saura, duk wasu wanda suka ɗaga wani sabon juyi, suka zo da wani sabon tsari, za ka samu Allah fata ya kira su. Qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu fatan yazkuruhum. Ko ga Ashabul Kahfi na innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Haka dai duk inda zaka ji wasu wanda suka zo da wani canji, wanda suka zo da wani sauyi, to zaka samu matasa ne suna cikin wannan marhalan ta fituwa. Da haka yan uwa, mafi tsadan lokaci, mafi tsadan lokaci shine wannan lokacin na fituwa. Kuma in ka kalli masallacin nan za ka samu in Allah ya yarda 80 ko 90% suna cikin wannan age bracket ɗin, suna cikin wannan hudud ɗin shekarun na shekara 18 zuwa shekara 40, kila ma 90, kila 85. To ƙalubale ne mai girma yake fuskantar waɗanda suke cikin wannan shekarun, domin ragamar gudanar da addini lokaci ya wuce da matasa za su zauna suna jira wai su ji me ake gaya masu. Na ɗaya dai, matasan nan idan har fiƙihu malami duk karatunsa baya zama malami sai ya san waƙi'i, watan sai ya san zamanin da ake ciki da halin da zamani yake ciki. Ko duk ilimin malami in bai san waƙi'i ba, to ba malami ba ne, ba zai iya fatawa ba. Zai dai iya karantarwa amma ba zai iya fatuwa ba. Ba a fatuwa sai da fiqhul waqi'. Ko kuma mun ga yadda malamai fuqaha, manya-manyan malamai a tarihin musulunci suka riƙa caccanza fatawoyi, suka riƙa caccanza fatawoyi, suka riƙa har canza talifin littafai saboda canjin bi'a, canjin yanayi, canjin zamani. Ko gasa Imam Shafi'i nan a cikinsu, Allah ya kara masa yarda, komawansa Masar ko sai da ya sake maimaita rubuta littafinsa Ar-Risala bayan ya bar Iraki. Dalili kawai saboda ya je wata bi'a daban da wancan bi'ar. Saboda in dai sanin waƙi dalili ne da mutum zai iya jagorantar ragamar al'umma, dalili ne da mutum zai iya fatwa, dalili ne da mutum zai iya ilmantarwa, to ka san cewan da yawa daga dattijai da wanda suka fita daga bracket ɗin matasa, maganan da suke yi a cikin addini da lamarin al'umma, damuwan abin da suke magana a kai daban, damuwan al'ummar daban. Ko ba haka ba ne? Abin da suke magana a ciki daban, abin da ya dami al'ummar kuma daban. Ba za ka iya magana da mutane da damuwansu ba sai ka zama daga cikinsu. Idan 70 ko 80 bisa ɗarin al'umma matasa ne, ashe babu wanda zai iya isar da saƙon da ya kamata sai mutumin da yake matashi ko yake shu'ur da mashaa'ir ɗin matasa, yake hango, yake kallon abubuwa da madubin da matasa suke kallon abubuwa. Idan ba haka ba, za a ci gaba da magana a duniya daban-daban. Masu wa'azi suna magana a cikin wani abu daban, matasa kuma suna ganin waɗannan ba su taɓo ainihin matsalolin da ke damu, ba su san ainihin abin da ya kamata. Zan ba ku misali, ni ba na kallon ƙwallafa, ba na kallon ƙwallo, ni ba ruwana da ƙwallo. Amma na san in mutum ya zo yanzu ya ce ƙwallo haramun, kaza kaza, 'yan ƙwallo suna cikin saɓan Allah, suna cikin ma'asiya, suna cikin kaza, yana maku wa'azi akan wannan. Shi matashin da ya san wani ɗan ƙwallo guda ɗaya wanda dalilinsa duban dubata suka musulunta a Turai, ko ya san wani ɗan ƙwallo guda ɗaya wanda yake hidima ga addini, yake ɗaukaka kalmar addini, a dalilinsa yake hidiman al'umma, watan yake taimakon al'umma, yake taimakon addini, saboda kasancewan shi ɗan ƙwallo, zai ta kallon wannan malamin.
Kai kana nan baka taba zama a gabanka an shigar da wani musulunci ba kila, balle kai da kanka ka shigar. Ga wani yana can yana abin da kake nan kana cewa haramun ne, bata ne, kaza ne, kila dalilinsa dubbai kuma suna shiga addini. Ashe da bukatan a sake kallon wannan matsalan. Ko ba na ce fa a koma kallon ƙwallo, a koma shagala da ƙwallo ba ne. Shi addini yanda yake, irin waɗannan abubuwan ba su da hukunci, ba su da hukunci. Suna samun hukunci ne gwargwadon yadda aka yi amfani da su. An tambayi babban malami Ibn Taimiyya, aka ce menene hukuncin kiɗa? Ya ce kiɗa ai ba ya da hukunci, sauti ne kawai, ƙara ne. Zai sami hukunci ne gwargwadon abin da aka yi da shi. Idan aka je aka koma rayuwa kawai ai ta jin kiɗa, ai ta jin kiɗa, ai ta jin kiɗa, kaga mutum ya zama ya faɗa cikin abin da Allah baya so. Wato ba kiɗa ba gaskiya, as-sima'u, as-sima'u. Idan aka ce as-sima' ba dole ya zama kiɗa ba, watan jin sauti mai daɗi. Zai yi waƙa ne ake rerawa, zai yi ana ɗan haɗawa da ɗan wani abu, wani abu dai da yake taimakawa wannan sautin mai daɗi. Idan aka yi amfani da kayayyakin da suka haramta, ya zama haram. Idan aka ƙarar da lokaci a cikin shi, li an yamtali a jawfu ahadikum qayhan ko khairul lahu min an yamtali a shi'ran. Ya danganta da yaya aka yi. Saboda haka in ya zama ɗan ƙwallon naka kawai ɗan na motsa jini ne, za ka yi shi a sati so biyu so uku dan ka motsa jininka, ba za a ce maka ka aikata haramun ba. Ko kai za ka je ka yi ada'in dukkan wajibanka, ka yi ada'in dukkan abin da ya wajaba na farillanka da na filfilinka da sauransu, amma kana ɗan samun lokaci ɗaya a cikin sati, so ɗaya a sati fa kana ɗan kallo domin ka ɗan sami wato ƙarfafa akan ibada. To ba shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qaddiru qadral jariya as-saghirati sinni ba akan sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, da mutanen Habasha suna wasa. Ashe wannan wasan nishadantar da zuciya yake dan motsa ta don ta samu ta koma zuwa ga abin da yake mafi muhimmanci. Abin da nake so in faɗi yan uwana shine matasa, lokaci yayi da za ku tashi kawai daga masu karɓa ku koma zuwa masu bayarwa. Idan kuka lura, mawaƙin larabci yana cewa ma hakka jildaka mislu zufrika, babu abin da zai iya sosa maka fatanka kamar farcenka. Yanzu kana son kai susa, ka ce wani ya maka susa, so samun nan zai iya sosa maka kamar yadda in kai da yatsanka ne zaka sosa. To matsalolin al'umma matsalolin matasa ne. In ana so a ce menene vices, menene matsalolin da al'umma ke fama da shi, za a ce zaune gari banza, shaye-shaye, fasikanci misali, ko a riƙa jero irin waɗannan, kila banditry, kila kaza. To sai a ce suwaye suke waɗannan abubuwan? In aka ga wanda ba matashi ba cikin wannan abin ma har mamaki ake yi, ko ba haka ba? Ashe maganin matsalan matasa sai matasa. Ashe matasa ne ya kamata su tashi, ba wai a dattijai ne kadai aka bari da tunani su zauna su yi wa al'umma tunanin ya za a yi al'umma ta sami canji. Kamar yadda na faɗi a farko, ba wanda zai iya sanin ya za a yi a magance matsalanka idan bai san menene matsalan ba. Taka yan uwa matasa, lokaci ya yi da za mu rage wasa. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a ingantaccen hadisi yana gaya mana ka ribaci abubuwa biyar kafin abubuwa biyar. Na farko cikin waɗannan abubuwa biyar shine samartakanka kafin tsufanka. Ka ribanci samartakanka, ka ribanci lokacin da kake saurayi. Ta yaya za ka ribanci lokacin da kake saurayi? Ba yana nufin kawai ta hanyar, watan ta hanyar amfanan al'umma a taƙaice, ta hanyar amfanan al'umma, ta hanyar tsayawa a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake son ya ganka, ta hanyar rashin zuwa wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ba ya son ya ganka. Da haka yan uwa, don Allah mu tashi matasa, mu duba mu ga ya za mu yi mu ba da gudunmuwanmu cikin canza yanayi mai wahalan da muke ciki. Dukanmu muna nan mu ne sarakan kuka da jagororin siyasa.
Su yi mana komai ba, ba su yi mana abin da muke zato daga wajensu ba, ba su yi mana. Yanzu ka zo ka sami wanda ya kai shekaru na ko wanda ya wuce, da wahala ka je yana kuka akan wani jagora ko kaza, da wahala. Saboda mene? Saboda durban shi da dan gwargwadon goge wanda ya samu a rayuwa. Yawanci masu kokawa matasa ne, amma fa matasan nan kuma da su ake amfani a yi bangan siyasa, da su ake amfani a sace ƙuri'a, da su ake amfani a saye su su jefawa mai kuɗi, highest bidder, ƙuri'a. To ashe lokaci yayi da za mu ce wannan yanayin muna son mu canza shi. Wannan yanayin, ɗan uwa, idan aka ce canji, canji fa ba wai dole sai an fito kan titi an ƙona taya, an je an fasa shagon mutane, an ɗaga sanda ko an ji mutane ciwo. Canji daga inda yake farawa kawai shine daga ɓarnan nan ba za mu aikata ba, ɓarnan nan ba za mu aikata ba. Ka ɗauke hannunka daga sakawa cikin ɓarna, shikenan, shine mafi girman canji. Farashin biredi ya tashi a wata ƙasa, ka san akwai ƙasashen kamar nan a ce masara, akan biredi rayuwansu yake, irin ƙasashen Larabawa. Shikenan sai wasu ka ce to shikenan za mu yi zanga-zanga, amma ba za mu fito titi ba, ba za mu ƙona taya ba, ba za mu daki kowa ba, amma kawai abin da za mu yi, za mu daina cin biredi. Mun daina ci. Ko na Ibrahim ibn Adhama, ana in ghala shay'un alayya taraktuhu fa yakuna arkhasa ma yakunu wa qad ghala. Mun daina ci, ba za mu ci ba, shikenan mun daina. Dalilin wannan sai da ya kaiwa aka canza gwamnati saboda sun daina cin biredi matasa. Saboda uwa, muna da hanyoyi da yawa, kuma wannan hanyoyin dole ku ne, ku kuka san ina za a je a sami junanku, ku kuka san ya menene damuwanku, ku kuka san menene kuke so daga wanda za su jagorance ku. Dukkan as'ida, jagoranci na rayuwa, jagoranci na addini, jagoranci na komai da komai. Da yawa muna zargin jagorori, mu ta cewa ba su kaza ba su kaza ba, amma mu matasa mu muka taimake su, mu muka sa su a wannan hanyar da ya koma wa bal a kanmu. Da aka yan uwa, wajibi ne akan matasa, lokaci yayi da za mu canza yanayin da muke ciki. Hanyar da za mu canza yanayin da muke ciki, na farko mu gane, mu sami wa'ayi da illar wannan yanayin, wanda yake wannan shine abu mai wahala. So da yawa duk wanda yake so ya kautar da mutane daga kan hanya, to farkon abin da yake yi shine ya wawantar da tunaninsu, ya hana su tunani akan abin da yake ainihin matsalansu. Idan malaman addini ne, a haɗa su da gardaman ina Allah yake, ko gardaman hukuncin maulidi, ko gardaman ganin watan Ramadan. An ga wata za mu ɗauki azumi, ba a ga wata ba ba za mu ɗauka ba sai na gani da idona da sauransu. Ko ya Allah, ina Allah yake, a sama yake, a ina yake, a ta gardama. Shi kuma sai ya sami dama ya bar ku kuna nan kuna faɗan ina Allah yake, shi kuma yana can cikin arzikinku yana abin da ya so da shi. To wannan nau'i ne na tanwim, nau'i ne na gafalar da hankulan al'umma, a shagalar da su, a ɗauke hankalinsu daga abin da ya kamata ya zama damuwansu zuwa wasu abubuwa daban. Yanzu da Allah bai isa ya zama damuwanmu ba yawan tarin matasa ba aikin yi. Yanzu har muna da lokacin shagala da gardandami akan waɗannan ƙazayan, alhali ga tarin matasa suna zaune ba sana'a. Bai isa ya zama damuwanmu ba yadda ake mai da al'umma mashaya. Ana maganan cewa kwalaben wani abu da ake na shaye-shaye da ake sayarwa a wani gari kadai daga cikin manyan garuruwan Najeriya ya kai kwalba miliyan 3, ban san ko a wata bane ko a sati, kwalba miliyan 3. To wai da Allah, wani abu za a yi a ɓata wa al'umma gobenta kamar a maida matasanta mahaukata? Wani abu za a yi goben al'umma ya zama lalatacce kamar a maida matasanta mudminun, a maida su marasu hankali? Ba wani abu da za a yi a sace future ɗinka, a sace mustaqbal ɗinka, kamar a maida matasanka marasu hankali.
A mai da matasanka mashaya. Muna nan muna zagin masu mulkin mallaka, muna zagin wasu maƙiyanmu ba su son mu, ai ta haɗa ka faɗa da mutane. Alhali shi mai haɗa ka faɗan yana haɗa ka faɗa da su ne don maslahan kanshi, don ya shagaltar da kai, ya hana ka ganin ainihin matsalolinka saboda kada ka neman masu magani. Saboda yan uwa, zan gaya mana gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi istikhlafin mu ne a bayan ƙasa domin mu gina wannan ƙasar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ne a bayan ƙasa domin mu assasa kyakkyawan zamantakewa tsakanin dukkan abin da Allah ya halitta a bayan ƙasan. A fahimce ni, mu assasa kyakkyawan zamantakewa tsakanin dukkan abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Don haka babu ƙiyayya a asali a cikin addini. Idan ka ji ƙiyayya, tsari'i ne, ya faɗo ne, amma ba asali ba ne. Shi yasa shehunmu Shehul Islam radiyallahu anhu yake faɗi a cikin waƙansa, da yadda kuke wannan himman idan an ambace shi, da haka kuke himmatuwa wajen kwaikwayon rayuwansa, da haka kuke himmatuwa wajen tsayawa ku gane saƙonsa, da wallahi al'ummanmu ta zama wani abu daban da abin da take. Surakan uwa, wannan shauƙin muhimmi ne, amma mu bi shi da koyi, mu bi shi da bibiyar rayuwar wanda muke so. Shi dai shehu abin da ya faɗi cikin masoyinsa shine idan sara khairun nasi sirtu wara'a. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tafi, to ina biye. Saboda ina kake cikin sirtu wara'ahu? Abin da ake nema daga gare mu kenan yan uwa, abin da ake nema daga gare mu kenan. To abin da yake gaya mana, da'ifun alilun sha'ibun, kaga shi ba ma irin mu ba, sha'ibun, gashi jiki yayi rauni, ga rashin lafiya, ga gemu duk ya zama fari, kai ya zama fari. Ya ce amma fa zuciyar tana nan da hamasa na matasa, tana nan da himma na sai na ga fala analu rahatan fi qalbi wa fil basitati yu'asa rabbi. Ba zan taɓa samun natsuwa ba a zuciyata, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba matukan a bayan ƙasa ana saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu bacci, ya ƙuluna la takhruj li suqmin wa mahramin, ko li suqmin wa mahramin, ga rashin lafiya, ga tsufa na shekaru. Fa udhruka min shamsi dhahirati aw dahu, fa qultu shifa suqmil wuqufu bi babihi. Suraka yan uwa, balle kai matashin, to ina uzurinka, ina uzurinka? Kana ganin shehu a shekarunsa da wannan da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyan shura dinan la yuridu qital لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا، ما غزا، بلا صد عدوانا ورد ضلالا. Sura kayan uwa, wajibinmu ne. Shehu Balarabe Jega, na san dai ya rasu yana shekara kamar 30 da ɗan kaɗan, 33 haka mafi yawa. To amma da ka bar Funtuwa, da ka bar Funtuwa ka yi yamma, to har ka ƙura iyakan Najeriya, duk wani shehin da ka gani cikin 10, in ka ce masu wane ne shehunka, kai ma wane ne shehunka, kai ma wane ne shehunka, cikin 10, to in sha Allahu bakwai sai sun haɗa silsila da Shehu Balarabe Jega. Cikin 10, bakwai in ya faɗi shehinsa kila Shehu Balarabe ne, in ba haka ba shehin shehinsa Shehu Balarabe ne. Ya aka yi haka?
33 fa aka bar duniya. An ce ya ce lokacin da ya fito tun kafin ya haɗu da Shehu, to ina ga kuma bayan haɗuwa da Shehu. Shi ya fito ne da niyyar sai dukkan halittan Allah, duk mutanen duniya sai ya kira su zuwa ga Allah. Himmar da ya fita da ita kenan. To kai kana nan sai an kawo wani ka girme, shekarunka sun fi nashi yawa, karka ai kanunmu ne, ai kanunmu ne, kanun kun ina? Kana can kana bacci, shekarun da ka kona, shekarun da kona suka yi, shekaran ka 35, amma ka yi 20 kana bacci, ka yi 10 kana wasa. Ka gaya mana gaskiya, shekaran ka 5, ko ba haka ba? 20 kana bacci, 10 kana wasa, kana fira, kana chatting, kana kallon ƙwallo, kana wasa. To shekaran ka 5. Sannan an sami wani ɗan shekara 25 mai himma, mahaddacin Alkur'ani, malamin hadisi, malamin fiqh, ka riƙa kanin mu ne, yaushe ya karatun? Kana can kana wasa. Ina fatan mun fahimta. Da haka yan uwa, lokacinmu yana da ƙaranci, lokacinmu yana da ƙaranci. To mu ribace shi cikin mafi alkhairin abubuwa, mu ribace shi cikin mafi alkhairin abubuwa. Muna da tahaddiyat masu girma al'ummanmu. Menene tahaddinmu mafi girma? Shine mu ceci imani, mu cece shi, mu ceci imani daga aniyab ɗin azzalumai, azzalumai mulhidai, azzalumai masu fahimtar addini a karkace, azzalumai masu kora mutane zuwa ga wutan jahannama, sawa'un da sunan addini koko da sunan ilhadi. Da akwai masu kiran mutane zuwa ga wutan jahannama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sinfani min ahli nari lam arahuma, ko akwai su. So haka sai mun yi taka tsantsan. Suna nan kuma sun fi kowa himma. Shi yasa yawanci in ka shiga ƙauyuka, daga ɗan Kala Kato sai ɗan wasu munanan aƙidu dai, yawanci su ne matan masu kira, nake nufi masu wa'azi, za a ga sun fi nishaɗi. Kafin mai kira na gaskiya kira zuwa ga Allah akan hanya na gaskiya ya je ƙauye uku ko huɗu, ɗan Kala Kato ko ɗan wani tarkace, ɗan aƙidu munana dai ga su nan, ya je ƙauye 10 ko 20. Ai kun kira ni don in faɗi gaskiya ne ko don in faɗi abin da za a ji daɗi? An kuna so zan faɗi abin da za a ji daɗi. A to idan gaskiya aka kira don a faɗi, to za a faɗi gaskiya. Nima ba zan yanko wannan hanyar cikin wannan yanayin in zo don in gaya muku labari ku ji daɗi ba. Nima ba zan ƙarar da lokaci na a haka ba. Sura kayan uwa, tahaddin da ke gabanmu yana da girma. Dole mu tashi mai inƙazin imani daga aniyab ɗin azzalama. Dole mu tashi mai inƙazin insaniya kanta. Mun san insaniya ko? Ɗan adamtaka yana buƙatar mu cece shi. Yanzu ina rahma, ina tausayi a tsakaninmu, ina girmama makwabci, haƙƙin makwabci, ina haƙƙin baƙo, ina haƙƙin mazumunci, ina waɗannan abubuwan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne addinin. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi. Ina suke a tsakaninmu? Sura kayan uwa, matasa, mu tashi. Lokacin bacci ya ƙare, lokacin hutu ya ƙare. Idan kana zaton cewa kana da lokaci, to kana yaudaran kanka ne. Ai ina da sauran lokaci, a bari in gama cin ƙuruciyana, to kana yaudaran kanka ne. Dan lokacin da zaka wayi gari ka gama cin ƙuruciyan, to ba abin da ya rage maka sai nadama. Alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Ko ba abin da ya rage sai nadama. Kuma mun ga dai yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka, kuma shi girma uba ne Ko ɗa ne mai alkawari na yaranta. Duk abin da kai ma babansa, in ka riske shi sai ya rama wa baban. To bari in yanda za a fi ganewa. Girma ɗa ne mai alkawari ko uba ne mai alkawari na yaranta. Duk abin da kai wa ɗansa, duk yadda kai wa yarantanka, duk yadda kai da shi, ko samartakanka ko ƙuruciyarka, to idan ka wuce kai kuma ka isa ka riski girma, to wallahi sai girma ya rama wa ƙuruciyar. Da haka yan uwa, don Allah mu tashi mu ƙarar da lokacinmu cikin abin da zai zama ɗaukaka ga addininmu, cikin abin da zai zama imara ga ƙasarmu. Mu daina sauraron aswat ɗin muharribun, mu daina saurara matsalolinmu, mu muka san su, zamaninmu mu muka san zamanin. Wata na ce mu, ina nufin ku matasa, na ɗan shigar da ni ne nima don in ji daɗi. Matasa su suka san matsalolinsu na matasa. Saboda haka ku kafa ƙungiyoyi, ba ƙungiyoyin rijista da sauransu da magana ba, ƙungiyoyin aiki. Ya za ku yi ku taimaki matasanku? Menene matsalolinmu a unguwar Dakwa? Ku ƙirga mafi girman matsalan da yake damun ku guda 10. Ku zauna ku yi tunani, ba abin da ba ku da shi. Amma babban abin da yake cutar da mu, rayuwar nafsi nafsi, rayuwar kowa kansa ya sani. To ita kuma rayuwa da ta zama kowa kanta ya sani, to shi su kuma cututtukan rayuwa, vices din, to sun dinga cinye al'umma kenan. Amma ya za ku yi ku iya ƙalubalantan cututtukan rayuwa? Shine ta hanyar haɗuwa gaba ɗaya. Mu ce mun haɗu gaba ɗaya za mu ƙalubalanci wannan matsala. Mafi yawan abubuwan da muke gani matsala yanzu a cikinmu nan, ba za a rasa mai wata matsala babba da ya rasa yadda zai yi da ita ba. Ni dai ba ni da shi. A ni ba ni da shi, ni ba ni da matsala, sai dai damuwa ta ɗaukakan addinin Allah. Amma ba na kukan mahalicci na. Da wannan mai matsalar zai faɗi matsalarsa a nan cikin inda muke zaune. Wannan adadin namu, na tabbatar za mu magance masa wannan matsalar tasa ba tare da kowannenmu ya ragu da kimanin abin da tsuntsu ke ragewa a teku ba, ba tare da ya rage mu da komai ba. Ko ba haka ba ne? To yanzu saboda Allah, da cewa muka yi juma'a, in mun zo zikirin juma'a za mu kalli ɗaya daga cikinmu, mu ji matsalan shi, mu bitan matsalar, mu haɗu mu magance masa matsalarsa shi kaɗai. Da Allah ba mu zama khairun nasi anfa'uhum lin nasi ba? Ko mun ɗauka zikirin ya ƙare kawai a mu haɗu mu raddada la ilaha illallah, la ilaha illallah, jikkunanmu suna haɗe, amma zukatanmu babu taimakon junanmu, babu ƙarfafan junanmu, babu taimakon mai rauninmu. Mene amfaninmu? Da yawa ma kila wasu tare da su muke la ilaha illallah ɗin sun rasu, iyalinsu sun koma bara. Tare muke la ilaha illallah. To me aka yi? Sura uwa matasa, don Allah ku ɗauki ragaman abin da iyaye, mu tuna abubuwa guda biyu. Na farko, da yawa daga cikin manya, da yawa ba irin wanda suke masallacin nan ba, sun riga sun shiga ajin shagalatna amwaluna wa ahluna. Da yawa daga cikinsu. Wasu kuma rauni ya riske su, ko suna so ba za su iya ba. Saboda abin da ba za su iya nan ba, ku tashi ku kar ku dinga cewa kuna jira sai kun kai lokacin su sannan za ku yi. Ku tashi ku yi shi. Kuma kowane abu ne, ni ba wai ina cewa ina kallon janibin siyasa kawai. Mu mun saki siyasa saki uku. Saki uku. Ban ce kai ma ka sake ta ba, amma mu mun sake ta saki uku. Abin da muka yi imani da shi, Maganan kamar falsafi kaɗan maganan da zan yi, amma na san malamai ne. الثورة الاجتماعية والعلمية, watan gyara gyara ta hanyar gyaran mujtama, society, societal revolution. An fahimce ni? The educational revolution. Ya za mu yi mu samar da thaura ta hanyar gyaran zamantakewanmu? Ya za mu yi mu canza tsarin zamantakewanmu da junanmu? Mu ƙyale gwamna, shugaban ƙasa, minista sita kwamacalan da za su yi, ba ruwanmu da su, mu kau da kai. Mu zo mu gyara grassroots ɗin, mu gyara abin da ke hannunmu, mu gyara zamantakewar mu a unguwarmu. Ba mu da makaranta, mu kyala ɗan siyasa jiran sai ya kawo. Mu haɗu mu tsakaninmu, mu ba da zaurukanmu a koyar da 'ya'yanmu, mu ba da lokacinmu mu koyar da 'ya'yanmu. Kar mu jira a gina mana aji. Mu ba da lokacinmu mu koyar da 'ya'yanmu. Mu community, za a sami wanda ya iya kowane madda, kowace madda da cikin mawad da ake karantarwa a kowace makarantar boko, ya ba da awa 1 a sati ko awa 2 a sati ko 10 a sati, gwargwadon abin da zai iya. Mu koyar da ƙannunmu, mu sanya su, mu ba da lokacinmu wajen karantar da su. Kar ka jira cewa kai ba a yi maka haka ba, kai ka datsi matsalar daga level ɗinka, gyaran ya fara daga mustawanka. Mu ce shi kenan, wannan matsalan na ba mu da makarantu isassu, ba mu da kaza unguwa, 'yan siyasa ba zo sun gina mana ba, mun karar da ita akan ba za mu ƙara kai wa kowa kukanmu ba. Bari mu zo mu mi makarantun a cikin unguwanninmu, yaranmu su yi karatun a hannunmu, mu karantar da su. Idan sun kai lokacin jarabawa, mu san yadda za mu kai su zauna jarabawa su karɓi takardun. Da yawa daga wanda suka zama abin da suka zama cikin al'umma, da yawa a haka suka fara. Ba na son shiga cikin misalai, amma 'yan uwa, wallahi abin da za mu iya ne, ba nazariyat muke faɗa ba. Amma ko makarantun ne, kowa yana jira da ya haddace Alkur'ani ya buɗe tasa, ba ruwan shaitawa ne, sai masu koma faɗa ko gasa ko haka ne. Ya za mu yi mu samar da yana jira ya ɗan gama makaranta ya dawo, shi ma ya nashi, shi ma yana jira malamin su ya masu yaye, shi ma ya balle ya tasa. Saboda haka sai mu kasa samun nagartacce, saboda kowa tunaninsa shi ya zai amfana, ba ya zai kaddamar wa al'umma ba. Kuma shi addinin Musulunci, yan uwa, ba muhimmancin mutum yana cikin wa yake jagoranta ba ne ko wa ya assasa ba ne. Ba haka a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne asali, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa Sayyidina Abubakar a cikin runduna, Usama ibn Zaid yana jagorantar rundunan ba. Da dole Sayyidina Abubakar ne shugaba ko wani kaman haka. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Usama ibn Zaid. Dan mene? Dan a gane ashe a addinin Musulunci zaka iya zama ra'as, zaka iya zama aqib, zaka iya zama zai, ba damuwa ba ne. Shi yasa hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake gaya mana ko tuba li abdin a mush'afun ra'suhu mukbarratun qadamahu, in kana fi saqati kana fi saqa, wa in kana fil hirasati kana fil hirasa. Ko ta isa Abdul dirhami, ta isa Abdul dinari, ta isa Abdul khamisa, ta isa wantakasa, wa idha shika faman taqash. Ko madalla da bawan da gaya nan kan shi dukun dukun, kafafunsa duk sun yi ƙura saboda ɗaukar kalmar Allah. In an ce tsaya cikin masu ban ruwa, yana nan cikin masu ban ruwa, ba zai ce dan mene ban ruwa su waɗancan an ba su wani aiki sharifi ba irin nawa ba. In an sa shi cikin gadi, yana nan cikin masu gadi. Watan ina al'umma ta aje shi, yana nan yana ada'in wajibinsa a wannan wajen da al'umma ta aje shi, khaira ada. Saboda yan uwa, yawanci nakan so magana a bibiye shi da aiki. Ba zai yi a bibiye magana da aiki in ana ta kawo maganganu da yawa ba tsari.
Abinda zan ba mu shawara matasa, idan har wannan majalisin namu ya haifar da wannan, to alhamdulillah, buƙata ta biya. Matasa, bayan mun tashi daga wannan majalisin, su koma su tara junansu, su zaɓi wakilai a cikinsu, kasu ce da yawa za su zauna, su zaɓi wakilai 5, 10 bayan an taru, amma zaɓensu za a yi saboda ƙwarewansu, kar a kalli shekarunsu, saboda ƙwarewansu. Mun san wane ya je makaranta ya yi ilimi mai zurfi, wane yana da hangen nesa, wane kaza. Waɗannan wakilan su je su zauna su ga wai Muslim community na Dakwa menene matsalolinsu wanda mu za mu magance da kanmu, ba wanda za mu fara rubuta wasiƙu muna bin 'yan siyasa ko alhazai ba, wanda mu da kanmu za mu iya magance wannan matsalolin. Da yawa daga abin da muke tunani, wata rana wasu 'yan uwa sun zo mun daga wani gari, cewan ga su sun zo ne, sun taso musamman daga garin, sun zo suna neman ya za su yi su buɗe makaranta. Sun zo tunda mu muna bariki, mu zo mu gina masu makaranta. Ta duk makarantu ba da kaga sun ginu ba a haka suke ginuwa ba. Duk makarantun da duk wanda kaga makarantun da bata ginu ba, to ita ce ta ginu a haka. Wani daga bariki kawai ya zo ya sami kuɗi ya gina maka. A'a, yanda ake yi, kai ne za ka fara karatun a ɗakunan iyalinka da ƙarƙashin itace da zaurukan unguwa, har Allah ya nufa a sami wurin da ya fi wannan, sai a ƙara gaba a hankali a hankali. Idan Shehu Balarabe Gusau yanzu ya tashi, ba zai gane zawiya ba, ko zai gane? Amma me yasa? Saboda ussisa ala taqwa min awwal yau. An assasa shi akan tsoron Allah, an sa mashi foundation, aikin mai ƙarfi, ba gine-ginen aka fara da shi ba, an fara da aikin ne. Yanzu nan, ɗazun nan, wani babban Alaramma da cikin wanda muke tare yake gaya mun ya je wata makaranta cikin makarantun 'yan uwa, ya ga abin sha'awa, ya ga yara tun daga Bakara har Nasi bai kama su ba, yana ta masu tambaya da sauransu, yana ta kallon su su biyun duka da suke magana. Saboda na san shi wanda ake magana a kansa ya fara wannan wahala tun ana karatun a ɗakunan iyalinsa na bacci ake karatun, har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka kawo inda aka kawo, kuma inda za a kai nan gaba, wal Audu Ahmadu. Sura haka ashe yan uwa, mu za mu koma mu duba me za mu iya. Kada mu damu da me Alhaji zai mana ko me minista zai mana ko menene bai mana ba. Mu duba ni'imomin da Allah ya mana, mu ga ya za mu iya amfana da su. Ga abin da muka rasa a wannan unguwa, to za mu haɗu mu samar da shi. Kar mu damu da ƙima ta madda, kar mu damu da gini na bulo, mu damu da ginin mazaje. Kar mu damu da ginin bulo. Mafi yawancin hankalinmu yana tafiya a gina bulo. Shine malamai suke cewa bina'ul ahjari la bina'ur rijali. Ko? Gina duwatsu ba gina mazaje ba. Mu mai da hankali cikin gina mazaje da kaɗan ɗin resources ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Kar mu raina, kar mu raina. Mu yi ƙoƙari, mu yi tunani, mu ga me al'umma. Kila in muka zauna muka yi tunani sai mu ga ashe abin da al'umman mu suke buƙata ma ba wani abu ba ne illa kawai mu sami wasu matasa a cikin mu su ba da lokacinsu, makarantun gwamnatin da muke da su, misali nake yi, su riƙa zuwa suna ba yara karatu na wani lokaci don su ƙara gogar da su. Zan ba da misali da garin Zaria. Kila ya zama magana na na ƙarshe don ina son malaman nan su yi jawabi. Shekara ta 1990 kamar da shida aka fara wani tsari na an ga duk wanda suka gama sakandare. Na gama ƙaramar sakandare, wato junior secondary school, Gab da shekara ta 1990. A wannan shekaran mutum ɗaya ne ɗan cikin garin Zaria yake da credit biyu biyu a wanda suka gama sakandare a wannan shekarar. Sai mutanen Zaria suka ga abin da za mu yi, bari mu zo mu ari azuzzuwan gwamnati, kukula, mu ari azuzzuwan gwamnati, mu fara karantar da ƙannunmu. Waɗannan wanda suke wannan tunanin, wanda suke jami'a ne, ɗaliban jami'a da wanda suka gama jami'a kila ko sun ɗan fara aiki suna koyarwa a jami'a, matasa, graduate assistant da assistant lecturers. Sai suka ce bari mu zo mu ari azuzuwan unguwa, mu fara karantar da yaranmu, ƙannunmu. Mun san me ake nema a jami'a, kuma rashin su da basu sani ba shi yasa suke zuwa su zana jarabawa su faɗi. Bari mu zo mu coaching ɗinsu. Sai aka fara wannan abin da ake ce ma refresher classes. Yara, ina zaton ko Asabar da Lahadi ne ko da yamma ne, suna zuwa ana coaching ɗinsu. Shekara ta 1996 ina zato aka fara. Kafin shekara ta 2000 sai da ya zama idan da a shekara yara uku ne ke samun shiga jami'a ko 10, to sai da ya zama yara 300 ne 'yan garin ko 1000 suke shiga jami'a. Kuma duk wanda ka gani ya je yana karanta irin su medicine, pharmacy, courses masu wahala, ba ɗan kowa ba ne, ɗan talaka ne. Menene sirrin refresher course? Wannan yayyin nasu da suka riƙe hannunsu suka ba da lokacinsu. Kuna da lokaci yanzu. Kuma abin da mutane ba su sani ba, ba zai taɓa yuyuwa ka taimaki bayan Allah, ka ba da lokacinka don taimakon bayan Allah, Allah ya wulaƙantar da kai ba, ba zai yiwu ba. Shi kuma taimako ba sai da kuɗi ba, kowa yana bayarwa ne da abin da yake da shi. Aljudu bil maujudi, kowa yana bayarwa ne da abin da yake da shi. Saboda haka ɗan uwa, wallahi ko wannan abin kuka tsara, kuka haɗu kuka tsara, kuka ce ba mu yadda ba, shikenan. Kowane uba ya tabbatar ɗansa wanda yake mustawa na sakandare ya zo karatun bita, ɗansa ya je ya koyi karatun addini. Ko iyaye maza da mata, ku taimaka mana 'ya'yan su zo, mu kuma ga lokacinmu mun bayar, za mu training ɗinsu. To na tabbatar muku in kuka ba da shekara 20 nan gaba, to ba ofishin da mutumin duk zai shiga bai ga ƙaninsa ko ɗansa ko yayansa ba a garin Abuja. Akwai yanayi da yawa da al'umman musulmi suke ciki, ba daɗi muke ji al'umman musulmi su dawwama a wannan yanayin. Allah bai yi musulmi su dawwama cikin mazalla ba, cikin ƙasƙanci ba. Allah bai ce ba dole ka dawwama dako, dole ka dawwama wanke kayan wani. Waye ce maka? Idan kai kayi, yi ƙoƙari ƙanninka da 'ya'yanka a yi masu dako ko a wanke masu kayansu. Wata rana wani ɗan uwa yake bani labari, ya ce a garin Gombe ya gani da idonsa. Irin mutanen saman dutsen nan wanda ba a kai masu musulunci ba, don haka ba su musulunta ba. Irin su Billiri, ina ne saman duwatsun nan na ƙasan Gombe. Sai ya ga wata budurwa da bata wuce, bata kai shekara 20 ba, ta fito da ɗan food flask ɗinta a hannu daga ofis, ta kira wani dattijo da ya jika da ita, bafillatan, ina zaton ya ƙara cewa Alaramma, Alaramma, dattijo bafillatani cikakke sirf. Baba wane zo, ya zo a guje, ta miƙa mashi kula da ɗan kuɗi, ta ce je ya siyo mata abinci. Sai wani yake tambayin ta, sai ce ai iyayensu sun bautar da iyayenmu, don haka mu kuma yanzu mun yi ilimi, za mu bautar da su da karatu, tunda mun yi ilimi, mun riƙe ofisoshi manya, saboda haka da gangar za mu ci gaba da bautar da su, suna mana hidima, muna amfani da cewa mu mun yi karatu na zamani, muna riƙe da ofisoshi.
Don Allah, don Annabi, ko ba ku gane hikimar da ke cikin magana ta ba, ko ba a fahimta ba, don Allah a aikata, a jawa wannan yanayin layi. Ba mu so ya ci gaba. Ba mu yadda a ce duk in ka ga mai tura baro a Abuja ɗan musulmi ne ba. Ba mu yadda a ce duk in ka ga ɗan acaɓa a Abuja ɗan musulmi ne ba. Ba mu yadda a ce duk in ka ga mutum na talla da abu a kai a Abuja ɗan musulmi ne ba. Ga wasu sun zo daga wasu wurare a garin Abujan sun mallake ta, gonakinmu ne, gonakin iyayenmu kila, sun mallake, sun mai da mu hadimansu. Da menene wai? Da menene? Da bindiga ne? Da ƙarfi ne? To abin ba a samun shi ne, ba zai yi mu mu same shi ba ne? Mu nema, mu nema, sai mu canza. Su ma da a ce sun ce ai kawai wannan yanayin sun sami kansu, ba su yi tunanin to ya za mu yi mu canza shi nan da shekara 50 ko 100 ba, ya za mu yi 'ya'yanmu kada su ci gaba da wannan rayuwan ba, ya za mu yi mu gyara ba, da suna nan cikin mazalla. Ba ina wannan maganan bane ina nufin cewa kaskanci ne wannan. Duk wanda ka gan shi yana nema a rana, to nagartaccen mutum. Nagartansa za ta kai matuƙa idan ya zama in ya nema ɗin kuma cikin halal yake sa abin da yake nema. Wannan waliyi ne. In kana neman addu'a, ba sai ka je ka sami malam mai halwa ba, ba sai ka je ka sami wanda yake masallaci kullum kaɗai ba. Wannan ma in ka nemi addu'ansa, Allah zai amsa maka. So ba ina magana ne don ƙasƙantar da, a'a, ina magana ne a matsayinmu na al'umma, ya za mu yi mu canza yanayin da muka sami kanmu. ‘Yan uwa, jazakumullahu khairan. Dole mu tashi tare, mu tashi tare mu canza wannan yanayin. Dole mu tashi tare mu canza wannan yanayin, kuma za mu iya, za mu iya. Don Allah matasa, damar ku ci, damar ku ci. Don Allah ku duba, ni ban san menene matsalar da tafi damun ku ba, ban san menene matsalolin da suka fi damun ku ba, kuma ban san yaya za a yi a magance su ba, dan ban san su ba. Amma abin da na sani shine idan kuka natsu a tsakaninku, za ku iya gano maganin matsalar ku ba tare da neman kowane alhaji ko kowane minista ko kowane sanata ba. Ku bar su su huta, in sun zo sannun su da zuwa, in ba su zo ba a zauna lafiya. Amma za ku iya magance matsalar ku. Da haka mu haɗu, mu duba matsalolinmu, mu nemi maganinsu da kanmu, musamman musamman cikin ilimi. Idan aka ce ilimi, don yawancin mutane da an shigo masallaci an ce ilimi sai su ɗauka haddace Alƙur'ani, karanta fikihu, karanta hadisi, karanta da wannan ilimin da ilimin sanin technology haɗa wuta na masallaci duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Wanda ya fi kawai wanda aka nufi Allah da shi kuma aka fi amfanin al'umma da shi. Ina fatan mun fahimta. Wanda ya fi kawai da an wuce ma tuslihu bihi farda ainika, to duk wani ilimi fardul kifaya ne. Saboda haka ni ina ce ilimi, ina nufin abin da al'umma ta fi bukata. Ni yanzu ban yi awo na san wanne ne mutanen da suka fi bukata ba, amma dai na san muna bukatan fannonin ilimi da dama. Kuma in aka ce abu fardul kifaya, ina yawan faɗa wa 'yan uwa, in aka ce kanikanci, gyaran mashin, fardul kifaya ne, sai aka duba a Dakwa, ko aka ce pharmacy, samun sai da magani, fardul kifaya ne, sai aka duba a Dakwa babu musulmi mai pharmacy, duk mutanen da kuma suna cikin saban Allah. Shine ma'anan fardu kifaya fa. Duk mutanen da suna cikin saban Allah sai sun samar da wannan ilimin. Ina fatan mun fahimta. Suna kayan uwa, don Allah mu farka. Farkawan ɗaiɗaiku ba shi da amfani kaman farkawan gaba ɗaya. Saboda haka abin da muke magana a nan yanzu annahdal umamiyya ne, annahdal jama'iyya, tashi na jama'a, ba tashi na ɗaiɗaiku ba. Wane ya gane shikenan ya zara kansa.
Ba abin da ake nufi ba kenan. Ya za mu yi mu ɗaga community ɗinmu? Ya za mu yi mu ɗaga al'ummarmu daga wani yanayi zuwa yanayin da ya fi shi? Abin da za mu iya ne, abin da za mu iya ne. Ina ta maimaita cewa abin da za mu iya ne, domin na san idan aka haɗu ɗin za a iya. A sami matasa kawai masu zuciya wanda za su ce, kuma kada ku damu, kamar yadda na ce, da yake wasu kalmomin ina faɗi da Larabci, kada a damu da aljanibul maddi, watan kada a damu da material aspect, don yawancin mutane da an haɗu sai a ce a fara haɗa kuɗi. Kuskure ne, ba shi muka rasa ba, kuɗi muka rasa ba. Kuɗi wasila ne, ba gaya ba ne. Duk kuɗin da kake da shi a duniya, idan aka tara maka daga nan zuwa saman nan duk dala ne, ba za ka ƙoshi ba, sai ka yi amfani da shi don samun abinci. Saboda ashe shi kuɗi bai taɓa zama gaya ba, wasila ne. Ƙila akwai wasu wasa'il kuma da Allah zai iya baka wannan abin ba sai ta kuɗi ba. Ko? Allah zai iya baka wannan abin ba sai ka sa kuɗinka ba. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala baya zaluntan bayi. Allah yana da adalci cikin bayinsa. Da haka duk abin da kaga ya rasar maka, ya baka wani badil ɗinsa, kai ne baka buɗe ido kaga wannan badil ɗin ba. Watan ya baka wani makwafinsa. ‘Yan uwa, mu tashi don Allah. Mu tashi don Allah, mu yi wa kanmu abin da zai zama abin alfahari ga musulunci, ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, tanakahu tanasalu fa inni mukafirun ko mufakhirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. To amma manzan Allah da ya faɗi wannan shine kuma ya ce a yushikul umamu ko tushikul umamu ko yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Ko? Qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya Rasulullahi? Qala bal antum kathir lakinnakum gutha'un, gutha'un ka gutha'i sayl. Menene gutha'un ka gutha'i sayl? Mun san gutha'un ka gutha'i sayl ko? Idan ruwan sama ko teku ya koro kirare suna saman teku, in ka hange su daga nesa, in suka yi yawa za ka gansu kai ka ce wani dutse ne, ko? Ko ba haka ba ne? Amma saboda ba su da jijiyoyi da suka shiga ƙasa, duk inda igiyar ruwa ya kaɗa sai ya kaɗa su. Ko ba haka ba ne? To ba wannan kaɗai ba kuma, komin ƙanƙantan abu, ko da baki ka je ka hura sai su watse. Ko da baki ka hura sai su watse. Saboda mene? Saboda gutha'un ne ka gutha'i sayl. To babu wani tashbihi da za a iya wa al'umma irin zamantakewan da muke yi yanzu fiye da gutha'un ka gutha'i sayl. To kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan a can ya ce fa inni mufakhirun bikum, a nan ya ce gutha'un ka gutha'i sayl, ashe ka tabbatar ba da gutha'u sayli zai alfahari ba. Yushiku an tatada alaikum al'umam ko yushiku al'umamu an tatada alaikum. Saboda yan uwa, dan Allah mu tashi a gutha'iyya, mu haɗu haɗuwa mai ma'ana mai asali domin ƙarfafan addininmu da ɗaukakansa. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a sami wasu matasa su ji wannan, su sami kuma wata hikima, su ga cewa ƙila akwai abin la'akari cikin wannan magana, bari mu gwada. Da yawa muna ganin cewa kamar ba mu da shi ne, an maganar makaranta su ce ba mu da makaranta. Alaramma Malam Hayatu, kamar yadda na faɗa, a ɗakunan iyalinsa, kai haƙuri, kila kai ba Filatani ne irina, ba za ka ji daɗin faɗa haka ba. A ɗakunan iyalinsa yake karantar da almajirai. In za a yi karatu sai iyali su ɗaga gadajensu da katifunsu, har Allah ya kawo shi inda ya kawo shi yanzu, a ɗakunan kwanciyar iyalin. Sura kaga ƙarshen maganan babu kenan, zaure ya cika, ƙofar gida ya cika.
Ashe ka gane cewa kana da waje daga wannan magana, ko ba haka ba? Ashe mun gane muna da waje. Duk wanda ya kai shekaru na, duk wanda ya kai shekaru na, makarantarsa ta farko zaure ne. Duk wanda ya kai shekaru na, ni dai a garinmu, duk wani sa'a na a Zaria, to inda ya fara karatu a zauruka ne. Aji ɗaya zauren gidan suwa ne, aji biyu da duk zaure. Mu a unguwarmu in ka zo za a ga allo irin wanda ake ginawa da simintin nan. Kowane zaure har yanzu ana yi. To duka zauruka mu mai da su azuzuwa, in suka cika sai mu ce ba mu da makaranta. Kuma waye ce a wannan zauren ba za a iya karantar da physics da chemistry ba? Waye ce? Dan an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye ce? Su ma manya-manyan masanan physics da chemistry din a tarihi asali ba musulmai ba ne shi? Ba addinin musulunci ne ya umarni da wannan? Yan uwa, ayoyin Alkur'ani wanda suka yi umarni da ilimin physics da chemistry da biology da makamantan waɗannan, wallahi tallahi sun fi ayoyin da suka yi umarni da tauhidi yawa. Wallahi sun fi ayoyin da suka yi umarni da sallah da azumi da zakka yawa. Ba sun fi ba, sun linka su sau 5. Haka nan ne Allah zai ta maganan waɗannan abubuwan duk da muhimmancin tauhidi da sallah da azumi. Saboda yan uwa, don Allah mu tashi mu yi abin da zai amfani al'ummarmu. Za mu iya, za mu iya. Kada mu raina ni'ima kaɗan ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Kar mu raina shi, mu yi istithmarin shi, mu ƙarfafe shi, mu raya shi. Za mu yi mamakin inda Allah subhanahu wa ta'ala zai kai mana shi. Na cika ku da magana, amma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi, ya sanya abin da za a amfana da shi cikin wannan abin da aka faɗan. Allah ya sa ya zama ɗaya daga cikin tubula da za a gina ginin al'umma da shi. Allah ya sa ya zama ɗaya daga cikin tubulan da za a taka zuwa ga ɗaukaka al'ummarmu. Muna fatan al'umma ta sami nuhudi, ta sami ruqiyyi ta dukkan fuskoki, kuma ba za ta sami wannan nuhudin da ruqiyyi ba sai in ta tafi tare gaba ɗayanta. Wa inna ma ta'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, ina ganin a Maulana zai yafe mana, ko in ce wa'inda ya so ya ayyana su yi magana, saboda dalilai guda uku. In Maulana ya gamsu da dalilan shi kenan. Dalili na farko, bari fara da dalilin da ya shafi al'umma. Dalili na farko, akwai wani program a yanzu haka suna jiran shi a Kado, masallacin Fish Market. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, al'umman da suke nan, jawaban da muka karɓa, ina ganin ba buƙatar biyowa da wasu jawabai kuma ko misƙala zarra, sai fatan alkhairi. Dalili na uku kuma na ƙarshe shine dalilin raha ɗin shi Maulana. A tun da safe bai huta ba, na ƙarfe 8, 8 da kwana, tun da safe bai huta ba, a tun da garin Allah dama dai shi ba mai hutu ba ne, bai san shi ba. To amma dai yana buƙatan hutawa. Gaskiyar magana bai dace mu ci gaba da ta zamar da shi a muna ta cika da surutu.
Malam Munir a bashi ko minti 5 ne.
To na'am, to Maulana ya ce ya yarda da yafiyan, amma Malam Munir zai wakilci dukkan tawagar. Ya ban san me zan kira jawabin ba, ba zan ci ta'aliki ba, amma dai ina so kafin mika Malam Munir a Maulana albishir din cewa insha Allah mutanen wannan gari a kusa ba a nesa ba za su rubuce waɗannan shawarwari, musamman shawarwarin da suka shafe su kai tsaye, duk da dai al'umma ake wa ba wai su ba. To amma a lokaci a kusa insha Allah za a rubuce waɗannan shawarwari, kuma za a ƙaddamar muku insha Allah da ci gaban da aka samu na aiki da za a ɗora daga wannan zuwan. Da ba kamar da kuka faɗa, abin da kuke so shine duk inda aka je a samu wani intilaki na aiki daga zuwan da aka yi. To insha Allahu ga su 'yan uwa matasa da yawa a nan masu himma.
Zan yi maka gyara ne, zan yi maka gyara. Aiki fa dama ana cikin.
Sa zuwa mu ba shi zai kawo aiki ba. Mun dan ba da gudunmuwa ne yar karama, muna fatan Allah ya mata albarka akan abin da ake kai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara taimako.
To insha Allah Maulana, wannan gudunmuwa ya karama za ta girma ta zama budurwa, ta yi aure, ta hayayyafa, ta yi zuriya insha Allah ta'ala. Insha Allah. Abu na ƙarshe shine next program da za a yi rana ita yau na Kafilatul Mahabba. Insha Allah za a je masallacin, babban masallacin Juma'a da ke Dutsen Alhaji, ƙofar gidan sarki kenan. Insha Allah rana ita yau kamar irin wannan lokacin. Zan miƙa wa Sayyid Munir, in ya gama minti 5 ɗinsa an gama sai addu'a insha Allah, kuma sai sallah.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk da dai kamar yadda Maulana Imam Mustapha a dinga ya faɗa, mun so takaita bayani daga abin da Maulana ya faɗa. Abu ne da duk abin da ake buƙatar a isar an riga kuma an isar. Sai dai fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda Imam Mustapha ya faɗa cewa za a ci gaba da motsawa har a je inda ake buƙatan zuwa ɗin. Maulana Allah ya ƙara musu lafiya, abinda yake son isar mana dai a taƙaice a gurguje shine matasa su san abinda yake mai amfani a kansu, su tafi a kan shi, su isu zuwa gare shi. So da yawa kamar cikin maganar da Maulana yanzu, ana ta kautar da hankalin matasanmu a ƙasar nan, ana ta haɗa su rigingimu ko na siyasa ko na addini, an sauke su daga kan su san menene abin da zai amfani rayuwarsu. Yanzu a cikin satin nan zan misali da abin da ya faru a ƙasar Algeria. A cikin satin nan gwamnatin ƙasar Algeria suka fitar da dokar za su na fara biyan dukkan wani matashin da baya da aikin yi a gwamnatance, za su fara biyan shi wani allowance na dala 100 duk wata, dala 100 kusan 50,000 da wani abu. Za su riƙa biyan shi saboda baya da aikin yi, ba za a daina ba har sai ya samu aikin yi. Ba wannan yafi bani sha'awa ba, sai da aka faɗi lambar adadin matasan ma da ba su da aikin yi kwata-kwata a ƙasar, mutum 600,000, matashi 600,000 su ne ba su da aikin yi kwata-kwata a ƙasar. Shin waɗannan matasan zama suka yi suna gardaman siyasa ko rikicin addini ko na abu har suka isa nan wurin? Sun yi abin da suka san mai amfani ne, gwamnatinsu ta san matasan sun san abin da suke yi, don haka ita ma ta tashi tana musu abin da suke so. Amma mu yanzu an bar mu, an cire mana daga kwakwalwarmu, an cire mana ma mu san menene abin da ya kamata ma mu yi, an hana mu tunaninmu ya kai wannan wurin. Idan siyasa ta zo sai ana cewa gwamnatoci azzalumai ne, amma idan muka tsaya muka lura da kyau, duk hanyar da ake ana yin zalunci ba manyan ba ne suke, mu ɗin matasa na ƙasa mu muke yi. In kaga an yi magudin ƙuri'a, matasa ne suka yi. Idan jami'an tsaro ne za a zo su ba da gudunmuwa a murɗe zaɓe, matasa ne. Idan 'yan jarida ne za a amfani da su su sanar da sakamakon zaɓen ƙarya, matasa ne. Ashe izan aikin da aka aje mu kenan. Don haka ba yadda ba ranan da za mu kai inda ake so mu kai har sai mun dawo da tunaninmu akan me ya kamata, menene wajibinmu, menene gudunmuwar da za mu iya bayarwa don gina al'umma da gina kawunanmu. Abu na biyu da gaskiya abin da Maulana ya faɗa shine a kowane mutum kar ya tsaya ya ce yana jiran sai wani alhaji ko wani gwamnati ta zo ta ba shi gudunmuwa sannan ya fara abu kaza da ya yi imanin wannan abun mai kyau ne. A'a, ka fara. Idan ka fara wannan, yanzu nan Maulana ya bamu misali da Alramma Malam Hayatu, gashi nan ya faɗa mana ya ya fara makarantar shi, yanzu yaya take. Da kwanciya yayi ya zauna yana jiran sai wasu sun zo sun mai da makarantar shi yadda take yanzu, to da bata zama ba kwata-kwata, da babu ita. To kuma wannan daman shine falsafar magabatanmu. Ko yaushe idan na ji Maulana na irin wannan maganganun da nuna mana cewa mu tashi mu yi aiki, in ya so farawanmu shi zai ɗaga aikin, sai in tuna wata falsafa da Maulanmu Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu anhu yake yawan faɗa.
Na daɗe da jin wannan daga bakin Maulana Sheikh Abdulrazaki, kuma har gobe duk ina duk mutumin da ya gwada ta, ba zan ce ni ina kanta ba, amma dai ina da imanin duk wanda ya gwada, cewar da Maulana Sheikh Abdulrazaki radiyallahu anhu ya cewa duk mutumin da kaga ya zauna yana cewa ina jiran abokan aiki, ina so zan yi aikin alkhairi kaza, amma ina jiran abokan aikin da za su taimaka min mu zo mu yi wannan aikin sannan in fara. Sai shi Abdulrazak ya ce to shi ma wannan mutum bai shirya ba. Ya ce da ya shirya zowa zai ya fara. Idan ya fara, Allah zai aiko masa abokan aikin bai ma san su wane ne ba. To wannan shine abin da Maulana koyaushe yake faɗa mana gashi, cewa duk abin da muka tashi na alkhairi mu zo mu fara da daidai irin tsakar da muke da ita. Ya abun zai zama nan gaba, Allah tabaraka wa ta'ala shine zai taimaka mana. Ma har abada kar mu zama muna zaman jirin cewa sai mun samu gudunmuwa daga wane ko gudunmuwa daga wane sannan mu yi abu kaza. Waɗannan abubuwa a matuƙar muka ɗauki wannan abin da Maulana ke ɗora mu akai, shi yasa ina roƙon matasa, kuma alhamdulillahi na sani a ko ina yanzu in ka nufa hankalin matasanmu ba wanda suke ɗauka a matsayin fitilar da ke haska musu tafiyan wannan zamanin kan Maulana. To alhamdulillah, abin da nake ƙara roƙo daga mu matasa shine duk lokacin da muka bibiyi muhadarorin Maulana, to kar mu takaitu da ji kawai, abin da ya ɗora mu na aiki mu kama take. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice, ai mana afuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
An ce akwai tambaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya saka da alkhairi Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya, amma tambayan ba ta da muhimmanci ƙwarai. Abinda nake so in gaya wa 'yan uwa, duk lokacin da za ka yi rubutu, ka duba amfanin abin da za ka rubuta da rashin amfaninsa. Ka duba ka ga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fitina bacci take yi, Allah ya la'anci wanda ya tada ta. Shin wannan abin da ka rubuta tada fitina zai yi ko kwantar da fitina? Daga ganin tambayan, tambaya ce da ta shafi wani jagora a cikin wannan community wanda yake kuma ba daidai ba ne. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka karantarwarsa take ba. A wannan uslubin uslubi ne na tozartarwa. Babu tozartarwa a cikin addinin musulunci. Mafi ƙarancin abin da mutum zai maka, ya zo ya yadda ya ba da kunninsa ya saurare ka, ya zo ya yadda ya kathara sawat ɗinka, man kathara sawada qaumin fa huwa minhum. So da haka mafi ƙarancin abin da zai maka, ya kathara sawat ɗinka. Kar mu yadda da abubuwan da za su kaifar zuwa ga rarraba a tsakaninmu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, Allah subhanahu wataala ya ƙara shiryar da mu zuwa ga abin da yardan Allah subhanahu wataala yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A Maulana, wajen nan cike yake da jagorori na wannan yanki baki ɗaya. Zan iya cewa duka limaman wannan yanki suna wurin nan. Ga babban limamin wannan masallaci, ga babban limamin ɗaya na masallaci wanda muka wuto a gashi, da limamai dai ga su da manyan, wato kowane ɓangare na al'umman wannan gari duka suna wurin nan, wakilansu, jagororinsu. Kuma Allah ya saka da alkhairi Maulana, ni ma ɗaya ne cikin mutanen wannan garin a yanzu kafin nan gaba.
Har nan gaba fa.
To Maulana, to insha Allah.
Ko ka tashi jikin ne kawai zai tashi.
Na'am Maulana, insha Allah. Na'am. Ok, to wa za su zaɓi mutum ɗaya cikinsu zai yi jawabin godiya. Na'am. Mutum ɗaya ma ya yi kai ya tsawaita.
Bismillah, bismillah.
To shi in yayi sai liman ya cika ya addu'a shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma godiyanmu zuwa maulamu shekhinmu al-professor al-sheikh al-jalil alladhi zarana fi hadhihi an-nahiya wa kunna masrurina jiddan.
Na hadu da shai ba yau ba, ba jiya ba, da dadewa. Kuma kamar da shi yake magana, wallahi aka yake yi aiki da akan abin da yake magana. Na tuna wani lokaci da nake neman aiki, lokacin da na zo daga Kano, dama jami'a nasu na gama karatu, ina neman aiki koyarwa. Wallahi shi ne sanadiyan da na samu aiki a wajen abun na Turkish a lokaci. Ya yi gwargwado ikon shi da zan samu aiki, kuma an samu man, kuma ya yi ƙoƙari sosai. Ina fada wannan ne saboda san shi abin da ya fada yana aiki da shi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bar mana shi, Allah subhanahu wataala ya kara mashi kariya, Allah subhanahu wataala ya taimaka masa. Mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi. Subhanahu wataala yajzika khairal jaza. Wa nas'al Allah subhanahu wataala an yutawwila umrak wa yubarika ilmak wa yubarika abna'aka wa banatika ببركة مولانا سيدنا ومولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. نحن يعني شاكرين شاكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله وبركاته. مولانا، الله يساك muku da alkhairi.
Akwai a lokacin da aka je masallacin 'yan tumatir kamar wata ɗaya kenan baya, an yi bayanin aiki da suke a wannan masallaci na ɗaukan nauyin karatun marayu daidai gwargwado, wanda har Maulana ya yi dogon taliki akai kuma ya taimaka wajen ɗauwaran, ma'ana ya taimaka wajen ci gaban aikin. To su ma mutanen wannan gari sun koyi irin wannan aikin daga jawaban da aka yi a can, kuma sun ce suna son Maulana ya ji irin kalan effort ɗinsu domin shawarwarin da zai basu a cikin irin wannan aikin. Bismillah, akramakallah.
Masha Allah, masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A karmakalla, akwai lakcan da aka yi masallacin bene na daidai, ko muka halarci wannan lakcar. Abubuwan da suke yi, muka ɗau ɗaya daga cikinsu, mu ma muka yi koyi da su a nan garin mai albarka na asusun marayunsu. 24 ga wata aka yi lakca, mu ma nan 29 muka a zawiyar mu muka wa mutane bayani ga alheran da muka zo da shi, muka ji daga maulanmu. Na haka mu ma muna son mu yi koyi da su. Mutane suka ba da haɗin kai. Yanzu haka a wata 2 da goma 20 muka haɗa 44,650. A yau ranar da ake magana, rana biyu muke karɓan gudunmuwar a Juma'a da Asabar, amma yau insha Allah muna da 44,650. Allah ya saka da alheri. Muna neman shawarwari daga farfesa da kuma addu'a. Allah ya saka.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sanya alkhairi. Ko da yake na so a ce a wata 2 an haɗa miliyan 44 ne, ba 44,000 ba. A marayu sun cancanci mu yi masu da gaske, mu daina tunanin aikin Allah za mu bayar da canji, koko muna son mu zama muna cikin comfort, wata mu mun gama maganin matsalolinmu kafin mu juya mu baiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama farkon abin da muke warewa a cikin abin da Allah yake bamu shine abin da za mu baiwa Allah, idan ba za mu iya baiwa Allah duka ba. Ya zama na Allah shine a farko. Abin da ya sa na raina 44,000, kowannenmu da ya ce duk abin da ya samu, duk abin da ya shigo masa daga wannan watan zuwa yau, zai ware rub'ul ushri, rub'ul ushri, adaful iman, rub'ul ushri, 2.5% ko 1 bisa 40, 1 bisa 40 zai ware ya sa a wani asusu. Duk abin da ya samu, in ya je ya yi aikin acaɓa, in ɗan acaɓa ne, ɗan mashin, in ya je ya yi aiki ya sami 2,000, zai ɗauki naira 80 kacal.
Naira 80 shine rubul ushirin 2,000? To ko bai kai ba, naira 50 ko? Naira 50 shine rubul ushiri. Zai ɗauki naira 50 in ya sami 2,000 ya ajiye a asusu. Gobe ma in ya je ya aiki ya sami 1,000, zai ɗauki naira 25, 1 bisa 40 fa, 1 bisa 40. La rantse da Ubangijin da babu sarki sai shi, na san masu ba da rabi. Wallahi tallahi, na duk abin da suka samu. So da haka 1 bisa 40 bai kamata musulmi ya kasa ba. In na ce musulmi da ma'anan istilahi, qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, da wannan ma'anan. 1 bisa 40 ka saka a asusu. To na tabbatar da muna haka, da mutum ɗaya ma ƙila zai samu ya haɗa 40,000 daga wannan lokacin zuwa yanzu. Abinda mutane ba su gane ba da yawa daga cikinsu, shi fa samun nan na Allah ne. Shi fa samun nan na Allah ne. Idan Allah ya so, saboda marayun nan da kake jin kai, saboda waɗanda kake tausayi kake kai ma, idan ya kamata ka sami 2,000 ne, in ka fita sai ya baka 20,000. Wanda bai gane wannan ba, bai gane wannan ma'anan a cikin ma'anan al-mu'ti ba, Allah mai bayarwa, to bai san komai a cikin ma'anonin Allah ba. Saboda yan uwa, dan Allah mu yi da gaske. Don Allah mu yi da gaske. Zamanin mu riƙa cire ragowa muna ba Allah bayan mun sami comfort. Kila ma dan ta tsufa ne, sai mu cire mu jefar, mun ba Allah. Zamanin kana da naira miliyan 1 ka bai wa Allah naira 1,000 ko 2 ko 5, ya wuce. Ya wuce inda wannan zamanin. Ya wuce. Ka daina wannan tunanin. Muna buƙata ne mu ƙirƙiri hanyoyi na hidiman addini da al'umma. Misali, sana'anka ɗinki ne. Ɗinkin nan Allah ya baka lafiya, ya baka idon ganin allura, ya baka idon ganin zare, ya baka kwastomomi, ya baka shagon da kake zama, ya baka, ya baka, ya baka. To kai kuma ka bashi rana ɗaya cikin bakwai mana. Rana ɗaya cikin bakwai ka ce yau ranan Allah ne. Ba tasbaha zan je in ɗauka in wuridi ba, wannan ni kaɗai zai amfana. Ba ƙiyamun laili kaɗai zan yi ba, wannan ni kaɗai zai amfana. A'a, ɗinkin zan yi in sa kuɗin ranan Allah a asusun Allah. Ɗinkin za ka yi na wannan ranan, amma duk abin da ka samu na riba ya shigo maka a wannan ranan na Allah ne. Ha, ba rana ɗaya kawai kai ko cikin bakwai. Duka bakwan nashi ne fa. Kuma abin da baka gane ba, in ya so sai ya rasar maka da idon. Shi ke nan daga ranan a daina ɗinkin. Ko kana ji kana gani kawai kwastoman su ƙi ka, ko Allah ya kawo wani gwanin tela duk ya kwashe kwastomomin. Ko duk baka san ana yi ba ne. Zan faɗa muku wani abu. Duk in ka ga mutum an ce shi yana cikin yalwa, babansa yana cikin yalwa, kakansa yana cikin yalwa, baban kakansa yana cikin yalwa, to wallahi da wani abu ne da na farkon yi wa Allah yake bin wannan zuri'a. Wallahi wani abu ne ya yi tsakaninsa da Allah, sai albarkan yake saraya ne. Saboda haka yan uwa, zamanin mu bayar da canji daga abin da muke da shi ya wuce.
Zamanin mu ce mu ba mu ƙoshi ba, don haka ba za mu bada ba, ya wuce. Idan ma akwai wannan zamanin, mutum da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da suke hidima cikin ɗaukaka addinin Allah. Don haka Allah ya saka muku da alkhairi da mubadara, amma sai mun ƙirƙiri hanyoyi kuma na hidiman daga kanmu, to sannan hidiman za ta yi. Daga cikin hanyoyin shine kowannenmu ya bada wani sashin lokacinsa don wannan hidiman na Allah. Wasu 'yan uwanmu yara matasa, tabarakallah, a wani gari mun yi irin wannan majalisin, sai suka ce shikenan, su duk manoma ne, da haka sun yi gonar Allah, gonar manzan Allah suka kira ta, gonar Sayyiduna Rasulullah. Saboda haka kowa zai je gonan shi, amma kowa an yi timetable, yana da ranan zuwa gonan manzan Allah, yana da ranan zuwa gonan manzan Allah. Kuma wannan gonar idan an gama nomawa, ba wai za a ɗauki kuɗin ne a zuba a yanka kaji da raguna a ci ba, a'a, za a nemi wata hidima ce ta Allah, ta manzan Allah, a je a saka, kamar hidiman marayu, kamar hidiman marasa lafiya, kamar makamantan wannan, a je a ciyar da wannan kuɗin, a basu abin da aka samu. To dukansu na tabbata in ka koma ka tambaye su yanzu ya albarkar noman bana, ba ma yanda za a yi ba su yi asara, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Idan ma sun yi, jarabawa ne don su yi haƙuri, gobe kuma Allah ya lullunka musu. Amma Allah ya wuce ka kula masa da nashi ya ɓata maka naka. Allah ya wuce haka, karamcin Allah ya wuce haka. Sura yan uwa, don Allah mu motsa da gaske, mu yi abin da ya wajaba. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa, duk mutumin da yake da ɗa ɗaya yana iya ɗaukan ɗawainiyansa, to a wajena ba shi da uzurin da zai hana shi ɗaukan maraya ɗaya. In dai kana da ɗa ɗaya kana iya ɗauka, to baka cikin talaucin da a gani na za ka kasa ɗaukan kuma maraya ɗaya. To kar ka yi uzuri da cewa ‘ya'yanka sun maka yawa ko nauyi maka yawa. Ba wani nauyin da zai hana ka taimakawa bayan Allah. Nauyin gunki ne, ba gunki, me ake cewa? To gunki ne, me ake cewa? Azabat, mene? Ba azabat ba, wato asarab. Menene sarab? Ƙawalwalniya ce da ka sana'anta a cikin ƙwaƙwalwanka, kake zaton da samuwan shi amma babu shi. Allah Ubangiji ya gyara mana. Allah ya ba mu ikon yin wajibinmu cikin hidiman addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kar mu koma zuwa ga Allah sai yana mai yarda da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama qurrata ayn ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so da zababbun al'ummansa, Allah ya mai da mu haka, ya yi haka da mu. Mu mun san ba mu da wani iyawa namu na kanmu, amma mun san Allah mai iko ne ya halitta ya jingina mana. Allah ya halitta ya jingina mana. Mun san Allah ya wadatu daga taimakawa, daga neman taimakonmu. Allah ya wadatu daga mu yi masa. Allah ya wadatu daga bukatuwa zuwa ga abin da ya halitta. Amma muna fatan Allah ya sharrafa mu da amfani da mu cikin hidima ga addininsa. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama waɗanda addinin musulunci zai alfahari da su, wanda addinin musulunci zai ɗaukaka da su, wanda addinin musulunci zai zama irin addinin da Allah, yanda Allah yake son ya kasance da su. Allah ya mana haka ba don iyawanmu ba, ba don dabararmu ba, ba don ƙoƙarinmu ba, a'a, don dai tsabar rahmar Allah da jin kansa wanda ba ta da dalili, tsaban falalan Allah wanda yake yi ga wanda ya so ba tare da dalili ba. Wa zalika fadlullahi yutihi man yasha wa in lam yakun bis salihati tazawwada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ba abin da ya rage sai za a ba limamin gari zai cika wannan taro da addu'a. Na'am? To. Wannan su ɗanyi ƙasa.
Okay.
Wa'innan duka su ɗanyi ƙasa.
Okay, to na. A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahli baitihi wa man wala. Thumma amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ji abin da Maulana ya faɗa, Kuma da yawa na san mun ɗauka. Daga cikin ragewa masu kwamitin marayu aiki shine waɗanda suke da makarantu, maimakon kuɗi da za a cire a biya ko 10,000 ko 20,000 ko 5,000, to duk wanda ya san yana da makaranta ya yi ƙoƙari ɗaukan hidiman maraya ko da rabi ne, saboda idan ya ɗauka gaba ɗaya, makarantar ita kuma sai ta mutu. Saboda haka idan ana biyan 5,000, sai a ce kwamitin marayu su kawo 2,000, 2,000 kuma makaranta ta ɗauka. Sannan wanda suke da hali a unguwa, daga zaran kaga yaro yana garan bamba, aka tambaye shi me ya faru, kuɗin makaranta, ka yi ƙoƙari ka samu mahaifinsa, sai ku haɗa hannu, ya kawo kashi 50, ka kawo kashi 50, sai a kai shi makaranta. Idan aka yi haka za a samu sauƙi. A ƙarshe kuma, wancan zama da aka yi a jiya ina wurin, domin ni ma memba ne na wannan tafiyar. Saboda haka wannan wurin ma Allah ya kawo ni a yanzu, ba sai an jima ba. Idan karatun ya shige mana, kwamitin marayu suna 40,000 kacal, wanda yau idan hidiman maraya ya tashi na zuwa asibiti, shi kaɗai zai cinye. Kuma Annabi sallallahu alaihi yana cewa, wato ana wa kafil yatima ko ka hataini, ni da wanda ke kula da maraya kamar haka a cikin aljanna. Ashe ko ga aljanna kusa. Sabili da haka, duk da cewa ba wurin karɓan 1,000, 2,000 ne, amma abin da ya sawaka daga 10,000, 20,000, 100,000, 5,000, 1,000, yanzu ina so a zagaya mu ga nawa za mu iya tarawa mu sa a cikin wannan asusun marayu. Yanzu yanzu na nake so a haɗa ko nawa ne. Wanda ya san yana 100,000 ya kawo, wanda ya san yana 10,000 ya kawo, wanda ya san yana 5,000 ya kawo, wanda ya san yana 1,000, wanda ya san yana ₦5 maza. Kuma a ji tsoron Allah, idan an karɓa a kawo nan. Eh, a ga yan agaji suna karɓa. Eh, yan agaji suna karɓa. In an karɓa kuma a kawo. Eh, kar a cire a sa a cikin aljihu, na marayu ne. Wanda ya ci kayan maraya ya ci wuta. Saboda haka a karɓo a kawo yanzu mu ga nawa aka tara. Assalamu alaikum. Kafin liman yayi addu'a, muna so mu ga nawa muka tara. Akramakallah, bismillah.
Kai, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi da istifsar. Na'am, to liman zai cika da addu'a, kuma ana haɗa wannan kuɗin insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi. Shehu ba majalisi kaɗai ya yi ba, karantar da mu ya yi. Don haka Allah ya saka ma Shehu da alkhairi. Allah ya daɗa ƙarfafarsa. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya daɗa masa haɗin kan mabiya. Da'awar Shehu inna ta tsaya, Allah ya ciyar da.